Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Sai Ka Aure Ni, kashi na 1, wanda fasihar marubuciya Hanan Muhammad Ai Muhammad ta wallafa shi. Mun kwana ne a daidai lokacin da Hajiya ta zo ta finciki hannun ‘'yarta Salmat a lokacin da suke tsaye da masoyinta wato Mashkur. Ta jata daidai lokacin da takalmin ƙafarta ma ya cire, amma ba ta saurara mata ba. Ta shiga da ita katafaren gidansu inda ta bugo ƙofar gidan wato gate ɗin da ƙarfin tsiya, wadda har sai da hankalin Mashkur ya tashi ganin yadda mahaifiyar budurwar tashi ta bincike ta zuwa cikin gida. Nan suka bar shi a tsaye, gumi na keto mishi. A daidai nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Bayan shigar Salmat cikin gida da mahaifiyarta, hankalinta ya sake dugunzuma ganin yadda ta bar masoyin nata Mashkur a tsaye ƙiƙam cikin wani mummunan yanayi da ta kasa fahimtar shin a wace irin rayuwa Mashkur yake ne, ganin yadda gumi yake keto mishi, rigar shi ta wani ɓangaren ta yage, babu takalmi a ƙafar shi. Ita kuma gashi tana sake fuskantar matsi daga wajen mahaifiyarta, wadda take so ta ƙarfi ta tsiya sai ta raba ta da masoyin nata Mashkur. Bayan tafiyarsu, Mashkur ya daɗe a ƙofar gidan ba tare da ya iya motsi ko kaɗan ba. Daga bisani ya juya ya tafi zuwa gida. Bayan komawar Mashkur gida, ya tarar da mahaifin shi an dawo da shi daga asibiti. Tabbas, bisa duba da irin halin da mahaifin nasu yake ciki, ya ishe ka ka tabbatar da cewa buguwar da mota ta mishi ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa, domin har izuwa yanzu baya iya zama sai an riƙe shi. Ba komai ne ya jawo hakan ba, sai irin shekaru da suka yi nisa, aƙalla shekara 78 ko ma 80. Mashkur ya shigo gida da ka gan shi ka san yana cikin wani irin mummunan yanayi. Ɗaya daga cikin yayyen shi ce ta kalle shi ta ce, wato kai ba ma ciwon baba ne yake damunka ba, bisa alamu ka ɗauki jarabar duniya da bala'i ka ɗora wa kanka akan wata shashashar yarinya, kana nema ka kashe kanka, ba za ka yi duba da irin baiwar da Allah yi maka ta ilimin addini ba, ka watsar da komai, yarinya ta fi mahaifinka. Faɗa take tana daka mishi tsawa. Babban yayinsu buga tsaki yayi ya kalli Mashkur ya ce, ƙyale shashasha, tunda shi bai san ina yake mishi ciwo ba. To ka sani kai ne ƙarami, mu muka isa mu faɗa maka, ba kai ka isa ka tilasta mu mai maka wani abu ba. Ga kanan ga duniyar, duk abin da ka ga dama ka je ka yi, tunda kai baka isa a gaya maka ka ji ba. Kana gadon asibiti, baka da lafiya, an sanya maka ruwa, amma akan wata kwacakar yarinya za ka fizge ka tashi ka fita. Idan baka dubi kanka ba, ai ya kamata ka dubi mahaifinka a halin da yake ciki, rai ko kai mutu ko kai, amma ko kaɗan baka duba hakan ba. Mahaifiyarsu ce ta kalle su ga baki ɗaya ta ce musu, a'a, ba haka ya kamata ku yi ba, kamata yi ku ja shi a jiki, ku ji ma shin menene yake damun shi, domin ba ɗabi'arsa ce aikata irin abin da ya aikata a yanzu ba, kuma ni ban yarda ma da ɗana Mashkur yin kanshi ba ne. Anta Hajara ce ta kalli mama ta ce, Allah mama, ni ma dai sai da na yi tunanin haka, domin ɗabi'un Mashkur gabaki ɗaya sun canja, ba a yadda na san shi ba. To amma zai iya yiwuwa akwai wani abu a ƙasa wanda ya gurɓata mishi tunani, ya jirkitar da shi yake ganin komai daidai ne, alhalin kuma ba akan daidai ɗin yake ba. Mama ta kalle su ta yi shiru na ɗan daƙiƙa kaɗan, kowa ya tsit. Ta ce, yanzu dai wannan magana ta wuce. Dukkaninku Allah yi muku albarka, kuma ina alfahari da ku a matsayin ‘ya'yana. Babu ɗaya da zan aibata ko kuma da kushe ƙoƙarin da yake, amma ku ƙyale ni da ɗana ɗan auta kuma shalele Mashkur. Sannan a hankali zan fahimci menene damuwar shi in ya so. Daga bisani sai na sanar da ku Don sanin matakin da ya fi cancanta a ɗauka a kan shi. Duk halin da Mashakur yake ciki bai wuce na auren ƙawar mahaifiyar shi ba, wadda ba yarinya ce ƙarama ba, amma dukkaninsu ba su fahimci cewa mahaifiyarsu tana so Mashakur ya auri ƙawarta ba ne. Daga shi sai ita, sai kuma ƙawar tata. Babban tashin hankalin Mashakur shine bai wuce kalmar da mahaifiyarsa ta faɗa ba, na cewa matuƙar yana so ta yi farin ciki, to ya auri babbar ƙawarta ko kuma mu ce aminiyarta. Duk da ƙawar tata ta girme ta da shekara 3, to amma tare suka tashi, kowa tare ya san su. Burinta a rayuwa ya auri wannan ƙawar tata saboda wasu muhimman dalilai da ta ɓoye mishi. Kamar yadda muka bayyana muku a baya, Mashakur ba shi ne ɗan farko a gurin mahaifiyar shi ba, shi ne na bakwai. Kuma dukkanin yayyen shi sun yi aure, saura shi kaɗai ya rage a matsayin ɗan auta. Daga cikin yayyen Mashakur maza akwai wadda yake da ɗan da ya girma Mashakur ɗin. To a koyaushe Mashakur ya tuna cewa yana da wadda yake buƙatar ya ga ta zama matar shi. Amma katsam an bujiro masa da wani sabon shafi na lallai sai dai ya auri ƙawar mahaifiyar shi, kuma an hana shi ya yi magana. Wannan abin shi ne ya hana zuciyar Mashakur sakat. A tafe, a zaune ko a kwance, Mashakur ba shi da tunanin da ya wuce wannan ta yaya zai ɓullo wa wannan al'amarin na ganin ya kawar da maganar auren ƙawar mahaifiyar shi, ya auri Salmat, wadda ta sadaukar da rayuwarta ga baki ɗaya a kan shi. Tabbas Mashakur yana cikin tashin hankali, duk da Salmat bata san da wannan maganar ba, amma ta fara fuskantar matsaloli kala daban-daban na takuri daga gida. Abin takaicin a nan shine Mashkur babu wanda yake taimaka shi ko kaɗan daga ɓangarensa na yayye da ‘'yan uwa. Ita kuwa Salmat an sanya mata takunkumi na hana ta fitowa daga gida. Makarantar ma an ce ta daina zuwa. Duda tana ɗaya daga cikin ɗalibai masu azama da kuma burin ganin ta haddace Alƙur'ani mai girma. Amma mahaifiyarta ta zana mata wasu sharaɗai wanda duk lokacin da za ta fita sai ta cika waɗannan sharaɗan guda bakwai. Sharaɗi na farko shine Salmat sai ta yi alwala, ta dafa Alƙur'ani akan har ta fita ta dawo ba za ta kula wani ɗa namiji ba. Abu na biyu, Salmat ba za ta fita fuskarta a buɗe ba sai ta sanya niƙaf. Abu na uku, Salmat idan aka tashi daga makaranta ko minti 10 ba za ta ƙara ba sai ta dawo gida. Abu na huɗu, Salmat ta yi alƙawarin ba za ta tambayi malaminsu ba a makaranta ko da an yi abin da bata gane ba. A ƙarshe, Salmat duk lokacin da suka haɗu da Mashkur ba za ta saka masa fuska ba ko ta kula shi ba. Idan har ta yarda da waɗannan sharaɗan da ma wasu ƙananan sharaɗa, to mahaifiyarta ta yarda da ta fita. Amma idan ba ta yarda da waɗannan sharaɗan ba, to ko ƙofar gida ba ta yarda ta leƙa ba. Waɗannan sharaɗai sun yi wa Salmat nauyin gaske, wadda ta kasa amincewa da su, domin tana da yaƙinin babu yadda za su haɗu da Mashkur ta wuce ya wuce, kuma ba za ta iya yin alwala ta dafa Alƙur'ani ba. Ta tabbatar da cewa idan ta dafa Alƙur'ani ta fita, to wannan Alƙur'ani zai ci ta, domin ba za ta iya tsallake waɗannan sharaɗan ba. Tabbas, Salmat ta kasance a cikin yanayi mummuna, tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Ba ta iya cin abinci, a ko da yaushe zazzafan hawaye ne ke zarya a kan fuskarta. Ganin yadda ta rabu da Mashakur cikin takaici da ɓacin rai, duk lokacin da ta yi sallah ba ta tashi daga gurin sai ta ɗaga hannayenta guda biyu ta roƙi Allah da sunayensa tsarkaka. Daga cikin irin addu'ar da Salma take yi, ya Allah, na roƙe ka, kai ne mafi sanin cancantar wanda ya fi dacewa ya zauna da ni. Ya Allah, ka sanya Mashkur ya zama mijina, ka sanya albarka tun daga soyayyarmu har zuwa lokacin da zai zama uban ‘'ya'yana. Ya Allah, ka kalli Mashakur, ka agaje shi, ka fitar da shi daga cikin dukkanin wani mawuyacin hali da na gan shi.
Ka sanya rayuwar Mashkur ta zama abar sha'awa a idon duniya. Ya Allah, ina roƙonka don soyayyar da kake wa annabinka, Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, ka ƙara ƙulla soyayya ta tsakanina da Mashkur, ka sa ya zama mijina, uban ‘'ya'yana. Idan kuma Mashkur ba mijina ba ne, ya Allah, ka ɗauki rayuwata kafin auren shi. Allah, ina so ka yi min agaji cikin gaggawa, ka fitar da ni daga ƙangin da nake ciki tare da masoyina Mashkur. Duk lokacin da ta yi sallah, to takan yi wannan addu'a da ma wata makamanciyarta. Wata rana, Salmat ta yi alwala, ta fito ta zauna akan dadduma tana jiran ta ji an tada sallar isha'i. Bata san lokacin da take faɗin, "Ya Allah, gani a gurin da zan bauta maka. Allah, ka dube ni, duk wanda zai takura wa rayuwar Mashkur, Allah kai maganin shi ta hanya mafi cancanta cikin ruwan sanyi." Ashe Hajiya na tsaye a kanta ba tare da ta sani ba. Hajiya ta ɗaga hannunta da ƙarfi sama.
Amma saboda tsananin takaici sai ta ajiye hannun nata, ta juya ta fita, ta je ta ɗauki wayarta, ta kira Alhaji. A fusace.
Ta yi sa'a ya ɗaga wayar bugu ɗaya, take bayyana mashi cewa ya kamata fa ya zo gida, domin Salmat ta canja ɗabi'unta baki ɗaya. A maimakon a barta ta lalace, ya kamata a ɗaura aurenta da ɗan ɗan uwanta tun kafin a zo ta jawo musu abin kunya. Alhaji dariya ya yi, ya ce, "A Salmat ɗin canjawa ta yi? Haba Hajiya, aure kuma? Salmat za a yi wa aure yanzu? Ni da nake da burin ta sami Alƙur'ani mai girma sannan kuma ta yi karatun likita? Ina ganin bai kamata a ce za a katse mata karatunta ba ta hanyar yi mata aure." A daidai lokacin da yake wannan magana ta waya, fuskar Hajiya a turɓune take, kuma bin shi take da Bayan ya kammala ya sauka, sai ta ce, "To, ciwon dai ya mace na ya mace ne. Alhaji, ni nake tare da Salmat a gida, kuma ni zan baka shaida akan wace ce ita, kuma ka san ba zan kawo maka magana da za a cutar da ‘yarmu ba. Amma dai tun ana gane me ike faruwa, ya kamata ka zo Kano, sannan kuma ka tsaya ka fahimce ni akan maganar da nake maka dangane da Salmat. Ba magana ce ta wasa ba, ba kuma magana ce ta waya ba. Na dai sanar da kai ne domin ka san halin da ake ciki da kuma matakin da ya kamata ka ɗauka a matsayinka na mahaifi. Amma idan ka ce a'a, to ai shi kenan." Kawai ta katse waya. Alhaji ne ya ci gaba da kiran Hajiya, amma sam ba ta sake ɗaukar wayar shi ba. Hankalinta ya yi matuƙar tashi ganin yadda take duban Alhaji ba fa lalle ne ya iya amincewa da buƙatarta ba. Babban burin Hajiya shine yaya za a yi ‘yarta ta auri attajiri
kuma jinin sarauta, tunda ita kaɗai ce a wajen mahaifinta kuma shine sarki. Ganin ita ‘ya mace ce ya sa aka ba wa ɗan uwanta. Wannan dalilin ya sa take da burin ‘yarta ta auri wancan, kowanne sarauta za ta dawo ɓangarenta. Amma kuma gashi Salma tana nema ta tula mata ƙasa a ido. Wannan dalilin ya sa ta tafi durowarta don laliban wata takarda da ke ɗauke da adireshin wata babbar ƙawarta. To ma saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana. Sai ku tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kasance. A madadin marubuciyar wannan littafi mai suna Sai Ka Aure Ni kashi na ɗaya, Hanan Muhammad Ai Muhammad. Da neman ƙarin bayani 070 34 53 55 78. Mu haɗu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan littafi mai suna Sai Ka Aure Ni kashi na ɗaya.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a Soke Lefe TV.